Kai gaban ka. Ya dai wannan fa?
Waye wannan?
Kai kuma?
Haba bayan Allah. Kuna maza karata haka guda biyu ɗirka ɗirka. Sai ka ce wanda ba ku san me kuke ba, maza ne fa ku. Amma kun saka wannan aiki gige yarinyar mace a
Dalla yi mana shiru. Waye
kai? Waye kai tukunna ma tukunna? Waye kai zaka tare mu wannan magana?
Malam Musa? Baka fitowa. Lafiya, lafiya, alhamdulillah. Masha Allah.
Sun cika. Ai Malam Musa, kai bana jin ka baka latta wajen biya.
Allah dai kai mu baɗi.
Amin dan ne.
Madalla.
To madalla. To a huta lafiya. Nagode.
Madalla.
Madalla. Masha Allah.
Dalilin da yasa na tara ku wannan wuri ba wani abu ba ne illa na yi muku nasiha irin yadda na saba yi duk ƙarshen sati. Kin ga ke, kin san irin matsalar ki. Baya yiwuwa a ce a haɗa karatu da wasa. Karatu wani abu ne wanda muhimmi ne, wanda yana son a mai da hankali a kansa, a nuna cewa eh lalle shi ake so a yi ba tare da sako wasa a cikinsa. Ina fatan za ki gyara ko? Sai kuma ki, kina da matsala. Kina da matsala, Hasiya. Yana da kyau a ce mutum in zai zo makaranta ya dinga tattaki, ya zo makaranta da wuri. Lokacin da aka ce lokacin shiga aji, a tabbatar da cewa mutum yana cikin aji.
Malam, wani lokacin ne ba ni da kuɗin mota, a kafa nake tahowa.
To, duk da cewa na san yanayin ƙasar, yanayin lamarin rayuwa, sai a yi ƙoƙari a dinga lissafin lokaci inda za a taso da wuri a zo a kintaci lokaci a samu darasi. Ubangiji Allah ya hore mana.
Kuɗin mashin ne yake kawo haka. Amin.
Allah ya hore mana.
Amin.
Sai kuma ki, sai kuma ki, ƙorafe-ƙorafe suna zuwa gaba. Ki ɗauki magana ki kai wurin Hasiya, ki ɗauki magana ki kai wurin Jummai. Wannan ba ɗabi'a ba ce ta addinin Musulunci. Yana da kyau ki watsi da wannan ɗabi'a, kin ji ko? Kafin Ubangiji ya fushi da ki, wannan ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Kamar yadda na faɗa a darasin da na yi jiya, na yi bayani musamman akan wannan halin. Da Allah da Annabi ki gyara.
Na gode.
Ke ma da naki. Na san Hausawa sun ce ko kana da kyau ka ƙara da wanka. Kina da ƙoƙari, amma ki ci gaba da ƙoƙari. Kin ji ko?
Insha Allah.
Iya abin da zan shaida muku kenan. Sai dai na yi fatan Allah ta'ala ya muku albarka. A yanzu sai ku tashi ku tafi. Amma ina so na sanar da ku cewa gobe akwai darasin da zan yi na musamman a cikin aji. Don haka ina da buƙatar kowa ya zo aji da wuri. Kun ji ko?
Kai da na giya wasan nan ci za yi wasan nan.
A'a, ba na Kawai game is lucky.
Ci za yi wasan nan. Ba wani game is lucky. Ai na giya ma da ma yadda wasan nan zai kare. Na giya ma yadda wasan nan zai kare. Ka tsaya kana
Wai mutum me na tuna baya ni fa wasan nan.
Ya tona musu
A Chelsea Manchester ai kare da
Wai kai da fita. Wai an gaya maka ba ta sa'a Manchester ce sa'a bakwai suka samu.
To ai ƙwallon an yi ta ne da dalla dalla duk duniya kuma ya ga ƙwallon
Kai ballin da muka yi musu a minti 7 kun yi ta bakwai ɗin nan ka duba.
Offside.
Offside ce. Offside ce. A sai ka ga wasan kai ba.
A ga wasan kenan.
Ana ya tuba ba lokacin da shago ya make shagon abin nan ba.
Allah ya rabu da shi Allah. Kai ana wata magana kuma ba da Allah.
Wata an Cristiano a cikin.
Yanzu kai da Allah Barcelona ne ba.
shi bai kamar nan da ake bari.
Barcelona ne ba.
Wani basa, wani basa, wai ka basa to.
Kai Alaji. Alaji.
Ina so ku kuma da mun falo sai ka ce wani kamar wajen wani stadium.
Yanzu famun da kenan wallahi. Wallahi famun da kenan.
Wallahi Alhaji.
Shi wannan ya dage.
Wannan ai kai laifin ka ne.
Wai a ga ne masa ne ga faɗa ya dage wai an cinye Manchester ne ce to ga iyayen sa
Ba Manchester ba.
Kai ji mana ku saurara mu.
To ku tashi.
Ku fita ku je ku
Na ce da akwai abun nan Alhaji kuɗin ai sai ka dan
Su saurare ni su
Mu je mana.
Ku je ku saurare ni, ku saurare ni ba ku fita.
Ana waya ku.
Ba ni ba zan bi mu wani ɗauko ta. Ka mun nan. Haka ake yi. Wallahi. Assalamu alaikum. Eh, Alhaji Kasaita ne, gaskiya ne. To, da ba matsala, zan turo Bosho, zan turo shi. To shikenan. To na gode, sai na fito.
Na ce Alhaji, amma yaron nan ya hauka ci.
Waya.
Makocin nan, yaron nan mai yawancin hoton nan.
Me faru?
Jerry, hope everything is going normal, ba wani problem. Oga shi wani?
Yes.
How are you, sir?
Have a seat.
Thank you very much, sir.
Dama ina neman ka. Akwai maganar rikicin 'yan daba na unguwar dandali, kuma problem ɗin is getting worse. Shi yasa na ga cewar ba wanda zai iya handling wannan problem ɗin sai kai. Saboda haka nake so ka je, you should go and check this file.
Okay, sir. I want to have a problem, sir. We are always at your service. I will do my best. Kuma na tabbatar shi ne da Allah will overcome it. That you are gonna
Kuma idan ka bincika, if there's anything you want wanda za mu yi empowering ɗinka, please kar ka ji komai, let me know.
Ha, ba wani problem, sir. We are here to work for the people and work for you too, sir. Ba matsala, Allah da za mu kawo ƙarshen wannan al'amari.
Idan da wani abu da kake so wanda zai empowering ɗinka, you please let me know.
Thank you very much, sir. Always do that.
Allah ya taimaka.
Shi ne, sir.
May God bless you. Allah ya taimaka.
Dama maganar zancen gama karatun ki ne da kika faɗa, Maryam. Me?
Baba, ai na fasa.
A'a Abba, abinda Allah Allah take ta shiga ɗakin miji za ta ci wani ta fasa?
Ni da ke wa wani ɗaukin shiga ɗakin miji.
To yanzu dai koma me yake akwai ni na sani. Abin da yake akwai shine, Abba, idan za ka tafi shine tafiyar ka ne.
Daddy dai probably next week, gaskiya sati mai zuwa nake son in je Dubai. To a nan nake ganin cewa in na tafiyar ma zan siyo kayan auren ta gaba ɗaya.
Ai to ake ce kin fasa.
A Daddy, ni yadda na tsara shi ne ke kuma da sai ki haƙuri, next time idan zan je sai in zo sai a tafi.
Abba, a tafi da ni don Maryam ba ta da wayo wallahi. Na fi ta zaɓen kaya.
Eh, to kuma wannan gaskiya ne.
Abba, wannan yarinyar wallahi za ta raina ni.
Ɗan mai bai da shekara 1 shine zaki ci wannan raina ki.
To abin da yake akwai, Abba, in za ka tafi sai ka haɗa su su biyun ka tafi da su.
To shikenan Daddy, babu dama.
Sai ku tafi tare da su.
Gaba ɗaya su biyun za mu tafi. Baba ga. Eh, kin ga in ba ki yadda ba sai a fasa.
Wanda a fasa ne amma to a tafi tare.
To shikenan.
Baba, yanzu passport.
Ni El Mustapha na zama jarumi. Jarumi,
Kuwa Allah ya halitta mai kyau a nan. Na zo wucewa ne sai na kalle ki. Zuciyata ta kasa jurewa, shi yasa na sa aka taka bayan shin din na jiyo domin na yi jinjina ga wannan kyakkyawar halitta da Allah ya halitta. Ba abin dariya ba ne, Allah gaskiya nake gaya miki.
To me zan ce maka?
Ki gode wa Allah kawai domin ba saya kika yi ba.
To alhamdulillah, na gode wa Allah da ya min wannan halitta, kuma kai ma na gode maka.
A yanzu na ji magana. A ni sunana Muhammad Sani. Baiwar Allah kuma fa?
Ni kuma sunana Maimuna Musa.
Maimuna.
Maimuna Musa.
Malama Maimuna kenan. Bari in tsaida miki mashin sai.
A ba laifi wallahi. A yauwa ga ta nan ma. Ai ƙawata nake jira. Khadija.
Ya kai, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na gajiya.
Ba gajiya. Haba baiwar Allah. Ya za ki bar malama Maimuna a bakin titi kura da abin nan ɗin mashina yana ta buɗe ta kin bata tsaye? Haba.
Da Allah kai haƙuri yallaɓai, wallahi makara ne.
Amma to shikenan.
Ni haka.
To shikenan, yanzu ina za ku je?
Za mu je makaranta ne.
To shikenan, Ubangiji Allah ya ba da sa'a. Sai na zo domin mu ƙara gaisuwa. Na gode, sai jimawa.
Ni Baballe na zama jarumi. Jarumi. Jarumi.
To bara zan kira ka later insha Allah. Ina da tiyata da zan yi yanzu. Eh, zan kira ka, thank you.
Wallahi na fito. Yawwa. Sauri nake na samu ɗaurin auren nan kasa abin nan sun ce 10:30.
A'a, ina za ka tafi? Ga na riga na kawo maka lemu baka sha ba, kuma ina butun shirin kawo abinci kuma ka ce za ka fita.
Lemu kuma ba kya ganin lokaci ɗaurin aure kamar na Isiyaku na makara aikin ga abin bai zo da daɗi ba.
A gaskiya to ka bari dan Allah ko lemun nan ka sha dan Allah sai ka tafi.
Sha'awa kenan to zuba.
Yayi. To shi ke.
Idan na dawo akwai dina sun ce da yamma.
Ok, za mu je tare.
Eh, za mu je tare. Insha Allah. Sai ki ƙoƙari a je a ɗan yi kunshin nan da abubuwan da suka ci ko?
To shi ke da za a yi.
Shigar ta yi?
Eh, ta yi, amma gaskiya ni hular da ce bata mun ba.
To ai ta kaɗai ce kin gani kuma wadda za ta yi macin da kayan kin gaba.
To ai sa wanne bai daidai ba.
To gashi.
Za a iya gyara.
Haka yayi? Gyara kuma haka. Haka ya fi?
Yawwa yayi.
To masha Allah sai na dawo.
To shi ke a ranar lafiya. Allah ya kiyaye.
Eh? Biki san abin da nake ji ba ne. Sanyo riga ne ya kwalliya roƙo ne ma Allah ya samu.
Yayi na ne ka so ya isa. To shi kenan. Ni zan tafi zan wuce gida. Ke za ki zo gidanmu ko kuma ke ko kuma ni zan jira ke zan.
Ki bari ni sai in zo gidanku, wasu sai mu wuce gidan mu tare.
To shi kenan. To dan Allah ki daina yawan sa wannan abu, wallahi shedan yana shiga ta cikin kunnen mutum saboda jin kiɗa kunnen ki zai ƙone.
To.
Ba sai mun je duka ko? Eh gaskiya sai kin dawo. Ni ba ban gane.
Ba ki gane ba kamar ya?
Gaskiya na ga alamun malamin nan yana son ki. Akwai wani abu a tsakanin.
To ki in banda abinki, to dan yana son ta haramun ne?
To kuma dan na gaya miki.
To dan malami ya so ɗalibinsa, in banda abinki, da malamin boko iso ta fa. Ba gwara ma shi ba na makarantar islamiyya.
Ai ba ki sani ba da malamin boko da na
Amma wa alaikum assalam Maimunatu.
Ina wuni?
Lafiya lau. Ba gajiya, ya gida?
Lafiya kalau.
Yo ai na ɗauka da ba za ki fito ba ko kina bacci.
Ni bacci? Taɓa jama'a ba ni ikon bacci. Kaga, ina da jarabawa. Bayan jarabawa ina da hadda. Amma na ga idan bacci yanzu. Ai idan ba dan kai ne ba ma, da ban fito ba.
Na ji daɗi ƙwarai kuma a cikin da zan miki Allah ya jagora.
Ƙawata Khadija ta ce tana gaishe kai, kana da yawan barkwanci.
In kin je nima ko in kin ganta kice ina gaishe ta. Shikenan? Kin san me nake so da ke daga yau? Daga yau duk sa'ad da na baki dariya, to ni na yadda na kuma amince ki damun da abata.
Kaga irin ta ko gaskiya ba na so ne.
Wai ita ne?
Wai ita me zan maida maka?
Ita dariyar dai. Ita dai dariyar. Ita ki damun da ita, Allah na amince ki damun da abata. In dai na baki.
Na gaskiya ka bari, wala baki na ya gaji.
To, ni dai ba abin da zan ce miki sai dai Ubangiji Allah ya taimake ki. Duk mutumin da ya ɗan turba ta alkhairi, musamman a inda kike mace, shi sa neman ilimi na addini da na zamani a gaba. Ba abin da za mu yi miki addu'a sai dai Ubangiji Allah ya miki jagora, Allah ya baki sa'a abin da kika sa gaba.
Ubangiji Allah ya ba mu nasara ba.
Amin. Gama shani bari mu da lafiya.
Ni Baballe na zama jarumi. Jarumi. Jarumi.
Tanko, zauna, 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 zauna. Yawwa.
Ina nan tafi.
Eh, Bismillah.
Na ji kira.
Wato, Tanko, abin da ya sa na ce a kira mun kai. Shekaran jiya wato na bi ta unguwar Limamai.
Layin mu kenan.
Inda gidanka yake.
Eh, ƙwarai.
To sai daga wata yarinya. Yarinyar nan na dai bi ta haka a mota, amma Allah da ikonsa sai ya zama na ban gane wani gida ta shiga ba a cikin unguwa.
Yarinya.
Wato fara ce haka, doguwa haka fara, mai gashi haka a kanta.
Larabai ya ce ko Maimuna? Tana da hijabi?
Eh, da hijabi.
To, Maimuna ce. Wato a gidana suke haya.
Gidanka?
Kuma sun daɗe suna haya a gidana, Alhaji. Kuma yarinya ce mai hankali da kirki da sanin ya kamata. Ga addini.
To yanzu, Tanko, ya za a yi wannan yarinyar ne in ka samu ganawa da ita?
Ha, Alhaji, wannan ai ba irin ajin ka ba ne, Alhaji.
Kamar yaya?
Ha, ha ba. Ai kai Alhaji banda abunka, ina kai ina wai.
Da Allah da na saurara, ka saurare ni kawai. Ban tambaye ka ka gaya min abin da ban sani ba. Ni kawai yarinyar ta bani sha'awa.
To shikenan.
Ka fahimta?
To.
Menene abin da ya kamata a yi?
Ba irin
Da Allah da Annabi ni dai ce ka bar wannan magana.
To.
Ba dai ni riga na gani ba nace kuma na ji na gani.
To shikenan.
Abin da nake so gurin ni yanzu yadda zan yi in gana da wannan yarinya. Kaga.
To, shi wannan lamari ni tsari na ba wai tsari ne da ba na son sa ba, abin nan duk na Allah ne. Amma dai wato idan zamani ya ɗinka riga matsawar ba ta saba wa addini ba, to ka sa sai ka zauna lafiya. A shiri na ba na yi wa yarinya abin da ba ta so. In tana so shi kenan. Bukata ta dai game da ita shine ta gama wannan jami'ar da take ta kammala. Eh, saboda haka wannan shine shiri na kawai.
Hakan yayi. To kuma Allah da zan je in same shi in shaida mara.
To Allah ya ba mu lafiya.
Na gode.
Allah ya ba mu lafiya. Ni dai ka ji shakawa.
A ba ku.
Sai ta amince.
Ba wani abu.
Yawa.
Zan koma. Masha Allah.
Na baba. Kwana na yau tana wannan ciwo?
Yau kwana 3.
Kwana 3? Me kuke ba ta? Wani magani kuke ba ta?
Eh, kemis muka kai ta aka ba ta magani.
Kemis? Hawa. Ya sa a yi ke kamar waye ya haka da girma kike ɗauki babu cikin ta kemis? Kemis ai wurin sai da magani ne. Asibiti nan ne za a duba ka a ga me dace a baka, a rubuta maka ka je kemis ka karɓa. Amma ba kawai ka tafi kai tsaye ba ka zo asibiti ba ka tafi kemis a baka magani. Kowane irin magani za a iya ɗaukowa a baka ko ba ciwon kake ba. Baba, daga yau in ta sake baki wani magani da ta siyo daga kemis, kar ki sha. Ki gaya mata ɗanki likita ya hana ki. Ko? Yawwa.
Kuma kin yarda kenan?
A'a to ba dole in yarda ba. Ɗana ne bai faɗa kuma likita ne.
Ga wannan. Sai ku je nan pharmacy sai a karɓi maganin.
Dokta, ya sunanka?
Sunana Dr. Muhammad Nuhu.
Allah sarki, sunan babana ne.
Allah sarki, lalle na ci babban suna ke.
Eh, ka ci babban suna.
Ki wannan.
To.
Ki ba shi kuɗi daga ni ba za ku ba su ko sisi ba.
Ba sai mun biya ba?
Ba sai kun biya ba.
Allah sarki, mun gode dokta, mun gode babana, Allah saka da alheri. Mun gode madalla.
Allah saka da alheri. Allah ya taimaka. Da Muhammad. Mun gode.
To na gode matuƙa, ki kula min da mama na fa. Eh? Kuma in kin ji wani abu ya faru ko da maganin ko da yaushe muna mana ba da. Muna nan 24/7.
To, mun gode da Muhammad Nuhu, babban likita.
Kuma jiki ya yi sauƙi, ba kya gani na? Wallahi na samu sauƙi. Kai an ji jiki. Wallahi an sha wahala. Amma an ji jiki. Ya mai gida?
Lafiya ƙalau.
Wallahi ta ne bari kokarta in zo in miki. Tunda dai na samu sauƙi.
Gaskiya ne.
Wallahi.
Ai ni wallahi gogo har na cire rai.
Ba ke kaɗai ba. Har su yaye ma sun fidda rai gabaki ɗaya.
Kin san ciwo ne ba mutuwa ba ne.
Gaskiya. Cuta ba ta san inda rai yake ba. Amma da na wuce. Jiki ya laushi gaba ɗaya, jinin ma kamar babu shi. Wallahi duk ya laushi. Gashi ga ake ne. Gashi tun daga can na lallaɓo na zo na samu sauƙi. Shi baya nan ya fita ne?
A'a, yana ciki.
Na ce ne ba zan zo ne godiya.
Yawwa.
Haka fito?
Na fito na gwagwace?
Ni ce wallahi.
Masha Allah. Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya ƙarin jiki kuma?
A jiki ya sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin amin.
Allah ya ƙara sauƙi.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
An gode fa.
Babu komai ai.
Allah ya saka.
Na ji an ce amma karɓi wancan ragowar maganin ba?
Eh, wallahi an je an karɓa. Allah ya saka da alheri.
To masha Allah.
Wallahi.
Sai a ba hankali wajen ƙa'idojin shan maganin.
To ba damuwa.
Kin san shi aiki musamman yadda yake na ƙasa ma.
Gaskiya ne.
Sai abu ne sai an bi a hankali.
To shi kenan.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin. An gode fa. Allah ya saka.
Ai babu wani abu aka ga ma na waje balle na gida.
Gaskiya ne.
Wannan ai gida ne.
Gaskiya ne.
Yi wa kai ne wannan.
Wallahi haka ne.
Ba ga da mutanen gida.
To za su ji.
Yawwa.
Za su jin Allah.
Ina ke so na je masallaci saboda kan lokaci. Ke ma ya kamata ki hanzari a azar. Eh, a bar abin da ake.
Tun yanzu kuma? Ya ban ƙarasa abinci kike gani. Sai ki ci abinci.
Wallahi babu damuwa. Tunda eh wallahi ke ba.
To shi kenan.
Sai an lallaɓo ɗin. Ai, ciki ba daɗi.
Al'amarin na ya fara ban tsoro. Kun ga faga wata fa ya tafi gangara. Akwai buƙatar sinadari fa. Dan Sale.
To, ai ka san ba zai yi mu zauna ba kadar a hannunmu ba. Akwai ƙwaya uku suna nan an kawo su. Amma ni ina ganin wa'annan ba fa za su yi ba.
Kana nufin ka sallame su?
Ito, sai sallame, amma dai ai ba zan gabatar ba sai kun zo kun gani tukuna. Ko?
To shikenan. Akwai guda biyu suna.
To, an kawo?
To, suna nan a riga.
Yawwa.
Yar gidanka ce ta kawo.
Eh, gidan ka ne. A'a. Ka san ni fa ta fi ƙarfi na.
Ko tsaya. Me na jaya in ba a so ni a ban.
Yawwa Sani.
Ba haka ba ne, Khadijat. Saboda Alhaji Sale shi baya son ya ga ko kuda ya taɓa ki, barantana wani kai farmaki. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Dama na kawo muku wani labari ne. Na sa an samu wasu jigajigai a ƙasa masu jini. Kwasassu.
Kai.
Wallahi.
Yanzu kai na zo da magana.
Ai na san sai kun yi ba wallahi. Wannan karan.
Gida ya yi sosai da sosai.
Ya yi min gaskiya. Gaskiya ya min. Amma kun gama magana da shi mai gidan?
Eh, mun gama magana.
Kun gama magana?
Mun gama, na ce ma za mu zo ofis da kai. Don ya tabbatar da magana.
Menene a can?
DQ ne ya haji.
A Postcode ce ma can?
Postcode.
A gidan nan yayi. An kaga ban sai gidan nan ba a yau. To nake ji Allah ne ya ɗauki raina ko kuma Allah ne ya so ba. Amma da yadda Allah yau zan biya kuɗin gidan nan.
Allah ya amsa ya haji. Insha Allah ma zai zama na.
Gidan nan yayi ya min kyau gaskiya. Ka iya zaɓo gida. Ka san ɗanɗano na.
Ni Aminu na zama jarumi. Jarumi.
Ina fatan dai kin sami labari na a gida.
Eh, na samu saƙonka, babana ya gaya min.
To shi yasa yanzu na biyo sau.
Alhaji, gaskiya ni yanzu ba ni da lokaci, karatu na sa a gaba kuma shi nake so in ci.
A'a, wannan ai wannan ba wani abu. Kar ki damu, wannan yayi kyau. Yayi kyau. Za ki iya samun dama ma ki kammala karatun naki a tsanaki. Abin da nake gani dai kawai sai dai in dan ci gaba da jira kenan har ki kammala ko yaya zai?
Gaskiya Alhaji ka yi haƙuri, ni yanzu karatu na shine a gabana.
Haka ne. Anyway, ba wani abu, ba komai. Wannan ba matsala, kai ki damu. Bari ina ganin bari in baki wannan ki dan riƙe a hannunki ko?
Alhaji kenan. Na gode. Ni ba irin wayannan 'yan matan ba ne ba da ake ba su irin wayannan kuɗaɗe. Ka je da shi, na gode.
Maimuna, abin da ya sa na kira ki shi, na san tabbas kina da ƙoƙari, amma na san sha'ani na karatun Alƙur'ani abu ne mai muhimmanci wanda kuma shi ne ya kamata a cikin bawa muhimmanci sosai sosai, kin ƙara ƙwazo. Gashi kuma kina zuwa jami'a, kin ga kenan dole sai an daure. Shi ilimin addini yana da muhimmanci musamman a wurin ƴa mace duniya da lahira.
Na gode malam. Allah saka da alheri. Ni yanzu matsala ta wajen tafsir ne. Tun ba kuma gashi yanzu an kusan fara musabaka.
Na sani Maimuna, za mu sake sa wata rana Maimuna domin tafsir da tajwid insha Allah.
Na gode malam. Allah ya saka da alheri.
Amin sun amin Maimuna. Amma kin san kuwa sai an dage da takara, banda yawon kalle-kalle, yawon banza da karance-karance wanda bai shafi na addini ba, kin ji ko?
To malam.
Ina son sanar da ke wani abu Maimuna. Duk mutumin da aka gan shi da kambi a ranar tashin alkiyama, kin ga 'ya'yansa mahaddatan Alkur'ani, kamar yadda ke nake fatan iyayenki da nawa a gansu da wannan kambun.
To amin malam. Kamar yadda muke fata ga iyayenmu da kambi a ranar gobe kiyama, Ubangiji Allah ya sa mu ma mu ga namu kambun, wato na 'ya'yanmu.
To Allah ya ja mana gaba.
Malam Shaban, sarkin karatu, Allah ya saka da alheri.
Wane jarumi?
Allah ya gata. To Allah ya saka da alkhairi. Abinda da ake tunani, babu wata kalma da za mu iya buɗe bakin mu mu gaya maka wadda za ta dai zo daidai da abin da kai a ce an gode. Babu. Illa iyaka dai mu ce mun gode.
Baba, ai ina ganin cewa wannan nasara da muka samu ba abin da za mu ce sai dai wato mu wa Allah godiya, saboda Allah ta'ala shine ya ba mu sa'a bisa wannan lamarin. Ina ganin Allah shine abin godiya.
Allah ya bar zumunci, Allah kuma ya ƙara hasken makaranta.
Allah shine abin godiya, amma wanda bai gode wa mutane ba, ba zai gode wa Allah ba. Eh, man la shukran nasa la shukran Allah. Saboda wannan mataki ne, gudunmawar da ka ba yarinyar nan har ta zama abin da ta zama. Sai dai a gode wa Allah.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, na goshe wallahi.
A ai ka sha.
A'a, dai ruwan zumunci. A tsokata a sha.
Ga Malam Isa ma an ce ya zo yana magana. Zan ga Malam Isa. Bismillahir rahmanir rahim. Allah saka ma da Allah ya shiga ciki ba.
To buɗe.
To ai dai ba ta baka ba. Su ne suka baka, in kuma ba za ka sha mata sai ka faɗa. Ina sa duka za ka sha.
Alhamdulillah. An na ji sanyi. Sai dai kuma ba a nan aka tsaya ba. Yanzu ne za a sa ɗangon karatu. Saboda yanzu aka fara. Yana da kyau ki ci gaba da karatu, a dinga takara cikin dare, kin ji ko?
Ina yi malam, dan ma dai ka san abin da yawa ne. Hannu biyu nake buga, to kuma dan ma kai ma kana taimaka, Allah saka da alheri.
Ke ce Maimuna?
Lafiya?
Abin da nake so da ke, ki ba mu haɗin kai.
Haɗin kai na me kuma?
Akwai inda muke so za mu kai ki.
Yanzu na akwai inda za mu kai ki yanzu yanzu.
Kamar ya wannan wata irin
Shut up! Muna son ki ba mu haɗin kai mu kai ki inda za mu kai ki. Idan kuma kin ki, za mu kashe ki mu jefa ki a nan. Shige mu je.
Mu je mu tafi.
Shige mu je.
Ka duba inda baka sani ko da bindiga.
Sai mu je.
Ai, gaban. Ya dai wannan fa?
Waye wannan?
Kai kuma?
Haba bayan Allah. Kuna maza karata haka guda biyu ɗirka ɗirka. Sai ka ce wanda ba ku san me kuke ba, maza ne fa ku. Amma kun saka wannan FPG ga yarinyar mace a
Dalla yi mana shiru. Waye
kai? Waye kai tukunna ma tukunna? Waye kai zaka shirya wannan magana?
Ka san jiya ne fa ranar tunawa da cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan, shi isa kowane lokaci nake zuwa domin aikawa da addu'o'i na tsinuwar la'anta.
Maza maza ku bar gurin nan. Ba ku da labarin mai adda?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haƙuri shine maganin wannan musiba tare da addu'a. Allahu Akbar.
Miyagun halaye mafi sharri a cikinsu, ka ɗauki karan tsana ka ɗora wa wani musulmi. Man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tausaya ma mai ilimin da yake cikin jahilai, saboda zaka same su da taurin kai.
Babu mutumin da ya cika goma. Kowa yana kuskure, kowa yana laifi.
Look at you, you are very stupid fool.
Ya ana nuna miki haske kina rantsa idonki.
Ya Allah Magani mai magani.
Kai jama'a. La ilaha illallah.
Tashin hankalin da za a yi a gidan nan ba kaɗan ba ne.
Bude. Mun zo mu ɗau mataki a kai.
Nan dukkan da ni Allah ne tunanin na mutu.
Fashi aka mana.
Wala mun sai komai dori ne.
Ị ga-ahụ ihe ga-emere gị onwe onye ihe tụrụ anya ọsọ ka nwa m ka ị na-agụ anya.
Abokina, yarinyar nan kyakkyawa ce sosai.
Zancensa kamar yadda wucewar shanu yake.
Idanunta tamkar farin wata.
Iska ne kawai take wahal da mai kayan kara.
Murmushinta tamkar furanni a tsakiyar damina.
Duk namijin da yake da yawan daɗin baki, to wallahi mayaudari ne.
Kai, waye baka ƙwarin gwiwa ka zo ƙofar gidana ka tsaya har ka ce za ka zance da 'yata? Sha sha sha. Wuce ka bani. Ya tsammani a caca na ciwo ta?
Haka rayuwa take, in yaro ya ce zai haɗi gatari, to sai ka sike mai kota.
Amma ku da wallahi shashashai ne, ba ku da hankali ko kaɗan wallahi tallahi. Me ya fara haka ne ne?
Alhaji, wallahi ba laifin mu ba ne.
Da ka ƙarfin baki. Sai na gaya muku da ku ba na son kuskure, ko kaɗan kada mun kuskure, amma ga abin da kuje ku kai da.
Wallahi Allah, yarinya ce ba ta fitowa da ruwa wallahi Allah.
Da ƙarfin baki. Good for nothing. Get out! Get out! Ku ba waje.
Lafiya dai, Alhaji?
Kai Tanko. Ba kai da kace min yarinyar da iyayenta a gidanka suke haya ba?
Kwarai kuwa.
Fito da su! Fito! Da da da!
Ina amfanin wannan?
Ya haka, ya haka! Fito da kayan gaba ɗaya. Da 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 da! Gabra. Ku fita, ai gidan ba na ku ba ne.
Allah ku yi ba yaro.
Ni ne yaron?
Ba yaro, me yasa za ka mana?
Ni za ki kalla ki ci yaron? Ni da gidana ko na gado na gidan naku?
Kai, ja mun ƙofa.
Mun tsaya da ku fita ku bar gidan.
A'a, ƙyale su, je ku ƙofa.
Yara
Ku zo mu fita.
Mu je.
Wallahi mu kamar mu tafi wallahi mutum mu sasa anan wajen.
Zo mu tafi kai. Zo to.
Akwai haɗa su duka da
Yi wallahi da duka mu.
Kai, salamu alaikum.
Ku yi zuciya ku sai naku. Mun tsiyata gyara da Allah.
Menene wai? Menene ban Allah? Salamu alaikum. Barka. Me ke faruwa ne?
Komai wulakanci ne ina hawa a gidansa. Na biya kuɗina na shekara dindi anini bai taɓa bina ba. Duk sanda wa shekara ya ta kama ya rage sati 2 zai zo ya gaya in Allah da kwana 5 ko 4 zan ba shi kuɗinsa. Amma yanzu ba san dalili ba kawai wai dole yanzu in so fita kuma sai na fita ko wata 3 ban yi ba da biyan kuɗin shekara.
Shi ne ya tara maka duk mutanen unguwar nan?
To mene? Ba ina ganin shi mai shi bane.
Babu komai. Ba magana kuka bane. Eh, wannan abin mu ko ɗauka kaddara ne daga Allah. Babu komai. Babu komai. Babu komai. Baba, in har kuna ganin cewa babu da in za ku iya bina, bismillah. In har za ku iya bina, bismillah. Ku zo mu da.
To ina samu yaro?
Ba da. Kamo kayan abu. Wannan.
To ba ki dama mun kama gada.
A ku bar gadon. A babu damuwa.
Za mu tafi.
Babu damuwa, wannan gadon ba shi da amfani. Ba komai wallahi. Ba komai.
To tare shi.
A'a, bashi bashi a bashi bashi. Bashi kake a'a ba kake damu, kake damu. Mu je Hajiya mu je.
Na ce wane ne jarumi?
Baba, wannan gidan yayi maka?
Yaro, Allah saka ma da alheri. Amma zan ce na gaskiya ba ni da iko da zan biya wannan. Ko ba haka ba ne?
To ba, har yanzu baka amsa min tambayata ba. Cewa ne wannan gidan yayi maka, zaka iya zama a ciki?
Na tuba yaya mutum zai ga wannan ita bai masa ba. Sai dai ƙarfinsa ne babu. Amma alhamdulillah, wallahi wuri yayi.
Baba, wannan gidan halak malak nawa ne. Kuma duk wani abu da ka gani a cikin gidan nan gaba ɗayansa ni na saka. Da ni na yi da gidan nan, na yi masa komai ba don komai ba saboda in ba wa ƙanwar gyata mata. To amma yanzu tunda wannan wulaƙancin da aka yi muku a idona sai ya zama muku alheri. Baba, na ba ku wannan gidan halak malak, ku zauna kyauta kuma.
Kyauta yaro?
Wannan haka yake. Gidan nan ɓangare biyu gare shi, a yadda na tsara shi. Akwai ɓangaren mai gida, akwai kuma ɓangaren matar gida. To Hajiya, nan shi ne ɓangaren.
Yaro, to ai baka san mu ba.
Baka daina kuka dan Allah.
Kuka mana, dole kuka.
Ba sai na san ku ba. Allah shi ne ya haɗa ku, kuma kowa bai san inda arzikinsa yake ba. Ko ban san gobe ina rana za ta faɗi ba. Ban san wani irin taimako za ku yi ba. Ko babu komai ni na yi ne saboda Allah.
To mun gode, Allah saka da alheri.
Ya saka ma da alheri.
Dukan magabata.
Ya sa gama da duniya lafiya.
Akwai duk wani abu da kuke nema a ciki. Baba, zan su da duk ku je ku duba ku gani. Da gadonka, ɓangarenka, da katifa, da banɗakinka, da haɓar da kicin. Kicin ɗinki guda biyu ne a cikin nan gurin a yadda na tsara shi.
A'a, akwai ina da kulle a cikin kayan.
Wannan kaya, dan Allah dan Annabi ku bar su.
A'a, kaya na da kulle a ciki, wannan jaka a ɗauko min.
Za a je a ɗauko.
Baba, nan ne ɓangaren. To, Hajiya.
Ni El Mustapha na zama jarumi.
Ba kuma amma baba, ba nan salatin farko rana ya
Dan Allah ki daina kuka. Mama, ki yi haƙuri, don Allah ki cire damuwa daga cikin zuciyarki. Wannan jarabta ce daga Ubangiji, don Allah mama ki yi haƙuri ki daina kuka. Mama, ki yi haƙuri don Allah. Mama.
Dan Allah ki daina kuka mama. Dan Allah ki tashi mu tafi. Mama! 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 Mama, da Allah mama ki tashi! Mama! La ilaha illallah! Mama! Mama ki tashi! Dan Allah a taimake ni! Da sauƙi.
Assalamu alaikum. Yawa sannu. Me ya samu jikin babu kuma?
Da kawai ta faɗi ne. Kuma da muka zo sai na tambaya kuna ina, sai aka ce wai sai dare za ka zo.
To garin ya haka? Na tafi biyu. Na wani dakto ne ya duba?
Sa Dr. Kalula ne.
To amma ya Kalula ya zai haka? Ya kamata a ce jini aka bata ba ƙara mata ruwa ba ko? Wanda je ki blood bank samu mana jini.
Sana da na tara sun tashi.
Wani shirme ne wannan haka kuma? Ke babu wani naku da za a iya samu wanda za a iya samu ɗauka a duba shi?
Dakta, na tambaye su. Na ce wai ba su da kowa. Babanta ne kawai kuma tsoho ne.
A jinin tsohon ba zai yi. Kusan da ɗan matashi haka babu kowa cikin da za a iya samu.
To ba mu da kowa dama sai tage. Kuma shi ma ba shi da isasshen lafiya, ba za a iya ɗiban jini a cikinsa.
Na ba za a ɗauki jinin mara lafiya.
Yana ɗaukar lokaci kafin ka zama jarumi. Wane ne jarumi? Na ce wane ne jarumi? Yeah.
Assalamu alaikum. Wacce kike? Yana da kyau aiki.
Sauƙi?
Za ta samu sauƙi. Sai dai abin ne dai an ci sa'a. Tun da gaba ɗaya ma idon ta da ya ɗauke, babu jini ko ɗaya. Yanzu wannan ɗin ma akwai buƙatar da tura mata guda uku saboda quantity ɗin blood ɗin da yake jikinta. Amma ba matsala insha Allah. Allah ba ta lafiya.
Mun gode, doctor.
Yawwa, ba kuma. Amma na ce ki yi ƙoƙari ki yi bacci saboda kin ga ita ma tana huta. Kar a samu ki je kanki samu yana ciwo saboda abu. Ke ma ki huta ki bacci.
Wane ne
Gaskiya my sister, doktan nan namu yana son ki sosai.
Me yasa kika ce haka?
Don ban taɓa ganin asibitin nan ya ɗauki jininsa ya bayar ba.
Jinin kamar ban gane me kika ce ba.
Kwarai kuwa.
Jini? Kina nufin doctor shi ya ɗibi jinin wannan jinin doctor ka sama wa mama na?
Shin wai shi wannan yaron waye ne tukuna shi? Waye ne shi wannan yaron?
Wallahi Alhaji ni kaina dai ban san shi ba, ina jin dai bako ne.
To ina ne ina ya mai da
Allah shi wa kan sani. Abin ne da na sani sun zo ya zo ya ɗebe su da kayansu da su sun tafi, amma daga nan ban san kuma inda suka yi ba.
Ƙarin bayani Alhaji, na ga sun dawo da mota an tattara ɗan abin da ya rage a cikin gidan an tafi da su suma.
Eh?
I gidan kwanta kware yake zuba kwama ciki.
Wato wannan yarinyar ni za ta yi wa haka ko?
A'a.
Tanko.
Ranka dai.
Duk yadda za a yi, ina so ka binciko min inda suka koma.
An gama ranka dai.
Ka binciko min inda suka koma, ni da su shege ka fasa.
An gama ai.
Dan ina so ina musu kowa shi da mu miya ya sha.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Dan Allah dan Annabi a taimaka mana. Da ba na son bacin ran ban Allah nan.
Bosho ko kai zaka je ka nemi yarinyar nan ne?
A'a ba haka bane. To al'amarin da ya riga ya saka hanya. Kuma me za ba za
tun da Alhaji ransa ya ɓaci ni ma dole ne ya ɓaci.
Ha. Fushin sa ne.
Allah malaka saurara ma.
Dan mama ba ta son shan magani.
Haba, ya kamata ki daure ki dinga shan magungunan. Bari yanzu da kin san cewa ƙarin jini aka miki. Kamata ki dinga sha saboda ki samu sauƙi.
To kullum ne sai ka haɗe ƙwaya, kullum sai ka haɗe ƙwaya.
Gaskiya ne, amma daurewa za ki dinga yi. Allah ya ƙara sauƙi.
Na gode.
Dama yaya Abba ne muka yi waya da shi. Muka gaya mishi an kwantar da ke a asibiti sai ya ce mu zo mu duba ki kafin ya dawo. Kin san yana Dubai.
Dama ya tafi Dubai ne?
Ba ki sani ba?
Na zan sani.
Ba ki da waya ne?
Na na ganta.
Kamar ki a ce ba ki da waya yanzu?
Ba na son maganan wayan nan. Mu waya a gurinmu nan tashin hankali ne. Yaro kamar wannan yana riƙe da waya. Ai gara a ce mai aure sai a saya mishi ne shi sai mata wayar ta. Ai aure amma dai ba gidan nan ba waya kan. Tunda dai abin ya zama zamani.
Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi.
Ni na kasa fahimtar me yake gudana. Wato ni al'amari irin wannan yana bani mamaki. Kin kai goro kin kai mari ba tare da kin ce uffam ba. Kina ta kumbura kamar kin sha is. Idan wani abu aka yi miki ya kamata ki sanar da ni in zan iya yin wani abu kai maganin abin, amma irin wannan abin da ke bai dace ba. Sha'awa. Ki gaya min me ya faru ko kuma me yake faruwa. Kin san dai cewa ni dai a rayuwa ba wani abu da nake ɓoye miki. Mun riga mun zama ɗaya, muna tare mu ba juna shawara, mun fi ƙarfin abokai da 'yan uwa ma yanzu za a ce.
Ai ko ka ɓoye mu. Tunda haka na da wata wadda zaka je ka nema a waje ba tare da na sani ba. Ai ni a tunanina na samu miji mai kima mai daraja wanda ya san kiman mutane. Ashe ni ka aure ni a matsayin hoto wanda ka ajiye ni ka liƙa na a ɗaki. Sai lokacin da kai ra'ayinka kalle ni zaka kalle ni. Ai ni ka ban mamaki.
Ni kike magana ni dakta, ni abun ma ya ban dariya ba. Ni zan ɗauki wata na ajiye a waje fi sabilillahi. A ya kamata dai ki fata fassara ta daban. Idan za ki ce muna mu'amala da wata wadda kuma mu'amala na a bayyane take a buɗe wadda ke ma an yi kafin a kai wani gaci, a ita za ki iya faɗa. Dama nan kike so ki je kenan. To amma wa yake kawo miki wannan zancen?
Ina ruwanka don da faɗa min Abin da ya dame ka ne faɗa maka, ka ma tabbatar min da cewa ma ai da gaske ne.
To amma ai hali shi al'amari haka yake da na rayuwa, kuma duk waɗannan abubuwa da kika lissafto na cewa ana zama arziki, kin samu miji mai kirki, ke kina biyayya, kina duk abin da ya dace, ko kuma kina da duk abin da ya dace wanda za a soki, to waɗannan abubuwa su ne na gani na yaba, hankali na ya ji daɗi, rai na ya fari, har nake neman ƙari, tunda babu wanda za a ce yana cikin jin daɗi ba zai nemi ƙarin daɗin ba. Alhamdulillahi, na yaba da duk abubuwan da kike yasa na ga ya kamata in juya nemo ƙarin makamancin wannan saboda in dawwama a cikinsa. Amma irin waɗannan abubuwa da kika ɗauko na fitar da wannan kunci da baƙin ciki ko kuma haushi naki ba su dace ba. Sanin kanki ne cewa addinin Allah ya yarje min ma na yi har guda uku. Kuma adalci daidai da gwargwado ina ganin cewa zan iya, shi yasa ma zan ɗauko ma kaina wannan al'amari. Kuma ina fata insha Allahu idan wannan abu ya tabbata zai zama mai alheri ne a tare da ni da ke.
Ai ni ba za ka ce in gaya maka har ina da labarin waya har wurinka take zuwa ofis ɗinka. Wai kana taimaka mata, kana taimaka ma ƴan uwanta. Sai ka ce kai kaɗai ne Allah ya halitta a duniya wanda kake da abin da zaka taimaka wa mutum.
To taimako ke bana taimaka miki? Ko bana taimaka ma 'yan uwanki? Ko taimakon da ake mata shine kike hasada a kai? Ha, wannan ai hasada ce. To bari in gaya miki, taimako tunda Allah ya sa ya bani, ko wanda ban sani ba ne, matsawar ina da halin da zan taimaka, zan taimaka. Wannan ai hasada ce. Hasada kuma tana cin ayyuka na alheri. Bai kamata irin tarbiyyar da kike da ita a gidanku ko kuma wacce ni na baki ba na jaddada a kai, ki zo kina min irin waɗannan kalamai, ba su dace da ke ba. Wato kina baƙin ciki kenan an taimaka ma wani ko? To bari in gaya miki, magana tana nan kuma babu inda za ta yi. Babu kuma wani fushi ko kuma wani ɓatanci da zaki kawo wanda zai girgiza ni ya sauka daga kan ɗariƙar da nake. Amma ki daina wannan kalami, kalamai ne na mahasada. Hasada kuma tana cin aiki. Aure kuma insha Allah kamar an yi an gama.
Wato ba ko ma ya musa. Ashe dai abin da aka zo aka faɗa mun dai ashe da gaske.
Kwana biyu idan kika shiga baki zuwa makaranta.
Wallahi baba ta ce ba ta da lafiya.
Ba ta lafiya? Kai, Allah ya sauwaƙe. Allah ya ƙara afu, Allah sa ka fara ce.
Haba dan Allah. Zo nan ɗan ƙaramin mayafin naki me aka wannan ai da shi gwara babu.
Hai, ‘yan mata. Sannun ku fa.
Ya gajiya?
Ki zo mu da mu rage muku hanya.
Ok, ba matsala, ai school za mu je.
Haba dan Allah. To me haka da Allah ki ba su tafiya
Sai a cikin mana ƴan ƙauye, me haka? Ki rage mana hanya. Ai ba matsala, mu je. Za mu je. Da Allah ki shiga, me yasa kike haka ne?
Mu je, mu je da Allah. Ba girman ki ba ne Allah. Ɗan mata a gari.
Ya kuke?
Lafiya lau.
Daga nan din makarantar za ku yi kuma da ko?
Eh.
Can mu ma za mu. Ka san me abokina wayan zubin da abin banda na
Ƙawata, kin ga wata sabuwar powder ta shigo kwanan da saurayi na ya kawo min? Kai.
Kai, amma tana da tana da kai, amma tana da ƙamshi.
Gaskiya wannan hodar take da ƙanshi.
Gaskiya ta yi.
Ƙanshin ta hannu.
Wallahi gaya miki, wani ne ya kawo min ita.
Ta tafi?
Yawwa.
Daga hannunta mu gani, daga hannunta.
Ta tafi.
Yawwa.
Ɗan iska ɗaya.
Yawwa.
Sallame ni gaskiya kafin mu yi nisa. Ai ba haka muka yi da kai zaka bani ba.
Ya za ki haka kuma? Ki riga kin san abin da uga ya ce a baki kenan.
Ka rabu da ita dan Allah, ke ba tsiyar ki fa kenan.
Ana tare yanzu sai an ji kanmu.
Ya rantse da Allah kun suna shiga na fi ku shiga hatsari. Ya za a yi mai magana kuɗi ku ɗauki abin da ba haka ba ku bani. Mu je wajen ogan.
Yanzu dai ƙasa ƙasa da murya kawai mu
Mu je wajen oga.
Karin da gabara Ni ba na son.
Mu je.
Mu a 'yan sanda muna bakin iya ƙoƙarinmu, Allah ya za mu samu yarinyar nan. Muna nan muna bincike akan samun sa.
Allah, abin da nake roƙo a taimaka mu, saboda kaga kwana 3 abinci ya ƙi daga ni har uwarta, kuma uwar ba ƙoshin lafiya, tana fama da rashin lafiya wallahi.
To baba, abin da nake so a ƙara taya mu da addu'a.
To.
Ubangiji Allah ya bayyana yarinyar nan.
Ana yi, ana yi, amin. Ana yi, ana yi.
Kuma a yarinyar nan baba, kamar da ina da ina take zuwa?
Ai ba ta zuwa ko ina, daga makaranta sai makaranta. In ba boko da take ba sai islamiyya, amma in ba nan ba sai gida. Wannan karan fa na gaya maka tana ta gaggawa wai za ta fita saboda akwai ƙawarta da suke tafiya tare, take so wai kar ta tafi ta bata. Take ta san zadi wallahi.
Tana da ƙawa tare suke tafiya?
Tare suke tafiya, ƙwarai ƙwarai kwa, ƙwarai ƙwarai kwa.
Baba, ya sunan ƙawar ta?
To, Khadija sunanta.
Khadija.
Eh.
Duk kusan unguwa ɗaya kuke?
Tana nan kudu da mu kaɗan haka, nan gaban mu kaɗan daga kudu. Eh, kudancin mu.
Yanzu kai haƙuri ba. In Allah da in ASP ya zo ana, in Allah da in ya zo zan ba shi wannan wanda muka yi.
To Allah to a taimaka.
In Allah da
Wallahi Allah ya danga ni. Ba da kuɗi wallahi ita.
Abin duba a nan shi ya kake ganin yadda nature na criminals yake, I mean, ya kake ganin yadda su masu aikata laifin suke abubuwa su a area ta? Hey, hello.
Sanu.
Hi. Kana lafiya?
Lafiya lau.
Ke ko? Dama ko kullum ina ganin ki a cikin makarantar na gaki Allah kina da bala'in kyau irin kin haɗin nan ba kaɗan ba. Amma dai that notwithstanding, ni ina neman wannan yarinya ne, kin san yarinyar nan Maimuna ko? Maimuna Musa?
Wace ce Maimuna Musa?
Maimuna Musa mana, wata kawai mo.
Okay.
Yawwa.
Wallahi ya kwana biyu ma ba mu haɗu ba.
Okay. Ni ina neman ta ne wallahi, akwai wani books ɗinta da ta ke wajena, ni kuma akwai na har suke wajenta.
Gaskiya ni gaskiya ban san gidansu ba. Hanya ce dai take haɗa mu mu je school, in za tafi ni zan tafi, sai mu haɗu a hanya. Nakan tafi tare lokuta da dama. A school in ta zo muna yawan zama tare. Amma ni ba wata ban san gidansu ba gaskiya.
To ki ko ke a wani department ki ne?
Wani? Ai ni business.
Okay. Oh, ki ce kina market department, right?
Business.
To.
Muke yi.
Nan da leko ta ran gani.
Okay. Yes.
Ah, that's right, yeah. Ya, to ai tunda kina market department ma zan dan leko ki ran ganki wata rana.
Okay.
Amma kin ga Maimuna? Lala, just tell her that. Amma ko gashi mai yamme mai iji ne bari.
Wallahi tallahi sai mu je wajen sa mana. Ai da kaza kusa abu nake so gane da ku da kokin duk ba tsoron ku nake.
Gafara da Allah ke ba ke fa da son kuɗi.
Ba tsoron ku nake ji ba.
Tsaya, yanzu abin da nake nufi, kina nufi ke na rage muka miki ko me muka miki?
Ba tsoron ku nake ji ba. Kuma da kuke nufi dai mu je wajen su, shi ya isa ban wannan kuɗin ni da shi ne zai ban haka?
Ke da mai tun ranar nan na gani kin fiye son kuɗi ba ki takura mana ba za a daina harkar nan da ke wallahi.
Kaga, rabu da ita mu je, rabu da ita.
Wallahi balli sai ya tashi.
Ya tashi mana.
Ya tashi.
Idan ba zan janyo muku ruwan da ba za ku iya koyan ba ƙasar wani abu ne.
Kaga da Allah ka mana wuri ya mutane
To ki bar ƙasar.
Ni da ƙasar sai jini
suna wucewa tashi mu je
Sai ya sake wata
wallahi tallahi.
ga mana wuri.
harka ce ta karuwa.
Mu je.
Kuna ina kuna prison zan sake.
Mu je, mu je.
Mu je malama da Allah. Ta mugun son kuɗi ne ta wanda yarinya. Son kuɗi ke.
Dan makaranta?
Me yake faruwa?
Wa'annan mutanen ne suka kama wani sako wanda ban ga daidai ba. Don haka na biyo in ji ba'asi.
Wai kuɗi muka bata, sai ta ce wai kuɗin da muka bata yayi kaɗan, mun rage.
Na san ba za ku bashi haka ba.
Ashe dai ta san mu. To, abin da nake so da ke, wannan karan ma akasi aka samu. Amma ki yi haƙuri, zuwa gobe za a san yadda za a yi.
Biyan da za a yi wannan yarinyar munafuka ce, biyan da za a rabu da ita kawai shi ya fi sauƙi.
In ka ƙara ce min munafuka sai na ɓata maka. Duk na gaya maka ba wanda nake jin tsoro.
Bakin faɗa ba, ca kika za ki tona asiri.
Na faɗa, na ce zan tona.
Zuwa za ki tona asiri? To baki isa ba. Kin yi kaɗan ki tona mana asiri.
A ban kuɗi na, a ban kuɗi na. Ni na san irin riskin da nake shiga da irin hatsarin da nake shiga, kuma sana'a ce ba za a ban kuɗi na ba. Sai a tona asiri.
Wani na san rayuwar ki ko?
Wallahi ko a ban kuɗi na ko in fasa kwai.
In kika sa kuɗa kin koma garin ku wallahi. Allah bai kawai a rabu da yarinyar nan wallahi ba ya
A canza wata kawai.
Abin da nake so da ku, ku je ku fito min da kadara.
A je a kawo kaya.
Yan makaranta fa.
Tona asiri?
Zauna!
Kwanta.
Jagaram! Akulga maya! Jagaram! Akulga maya!
Hello, Alpha Bravo, Alpha Bravo on the network. Alpha Bravo calling, Alpha Bravo calling. Yeah, connect me with the headquarters. I'm using my mobile phone. I will use my mobile phone. Over. Go, thank you very much. Go, thank you very much. Hello, sir. Yeah. Sir, I need enforcement. I ban police da yawa yanzu nan, sir. Sir, it's urgent, it's urgent. The target is on my side, sir. I need to see them, sir. Thank you very much. Yeah. Alpha, coming, coming, coming.
Daga jufar gwa! Tebu!
Sebu!
Bu! Tebu! Tebu!
Sannu ba, sannu, Allah saka da alheri.
A babu komai.
Saka da alheri. Mun gode, mun gode yana.
Abin da ya kamata ka duba gani shi ne wannan mu aikin mu ne. Saboda abin da gwamnati biya mu kenan, we are paid to do this job. Mu yi shi don abin da ake ba mu, kuma mu yi shi don kishin ƙasa.
Ba sarki.
Ba ka da
To Allah saka da alheri. Madalla, mun gode. Na ba ku lafiya. Ba da lafiya ta buge.
Eh, mun gode, Allah saka da alheri. Kuma sannan ni ba san me zan ce ma ba.
Don't just say anything. Ko sai na zo gida, zo gida in ce maka ai. Ko?
Shi ke ina jira.
Ya ga yadda.
ASP a halin sarkin aiki, godiya nake.
Na zama jarumi. Jarumi. Jarumi.
Shine nake gaya maka.
Dakta dai na fuskanci wani abu guda ɗaya. Na fuskanci duk you are not on your normal self. Duk ka birkice haka, sai tunani, sai zama haka ne irin very empty ɗin nan haka. Ni I cannot understand all this. Dakta, me yake faruwa ne?
To ai idan ma duba kake ko da canke kake, to gaskiya wannan karan ka samu nasara.
To wani zai nuna mun kai ne?
Eh, kuma ga gaskiya eh, akwai wani abu da yake damuna haka, yake ta min yawo a zuciya, wanda ina ta ƙoƙarin na shawo kan al'amarin, kuma ko kuma na samu wanda za mu tattauna da shi din, na ga idan yiwuwar abun a yi. Fi sabilillahi, akwai wata patient ɗina haka da take ɗan zuwa.
Eh, na gane.
Daga lokaci zuwa lokaci takan ɗan zo ina duba ta. To har Allah ya sa wani abu al'amari gagarumi ya taso can ɓangaren gidansu. To kamar da yadda aka saba dai taimako, na je na taimaka, Allah cikin ikonsa kuma aka samu lafiya, abin ya tsaya. To tun wannan lokacin sai ta ɗan fara kawo jiki, tana ɗan nuna wasu alamu.
Yo, ai kawai dai ta ji tana ciki, to me a ciki?
To ai
Ai ba wani abu ne a ciki ba. Me a ciki?
To ka saurara mana dai. To al'amarin dai har ya ɗau wani fasali na daban.
Eh, na ji gane.
To kuma ni ka san yadda nake dai gaskiya. Ina ta dai bibiya dai, ina ta ɗan daddojewa, to abu dai har ya tsamari. Ka san zuciya ba ta da ƙashi aka ce. To Allah dai cikin ikonsa kuma nan na rasa yadda zan isha al'amarin, har ita mai ɗaki na abin har ya ɗan fara ta ɗan fara gane akwai wani abu.
Yo, in banda abinka Dr. Aminu. Ai ba matsala ba ne wannan. Ta ɓangaren gida ne. Mai gida shi ya san inda yake mai. Ka fi kowa sanin halin matarka, ka fi kowa sanin halin gidanka. Duk yanda za ka yi ka tafke su, su yi shiru ka rufe musu baki, ka fi kowa sanin. Sannan ita kuma, mai Ubangiji ya ce a cikin Alƙur'ani: Fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. In ba za ka iya adalci ba ne aka ce ka aure ɗaya. Ni kuma na san dakta mai adalci ne, adali ne kai ko? Dakta, dakta. Wallahi tunda kana adali, yaushe za ka tsaya ka abin nan? Ai ba wani abu kawai, you have to be a man.
To ai
Nan cikin gidanka ba wanda ya fi ka sanin gidanka.
Gaskiya.
Duk ta yanda za ka yi wuji wuji ka zan dai an yi shiru, to lafiya lau ne kawai. Kenan sai a
To amma ni ka san gidana dai baya yiwuwa. Ko ba ka ba? Muna zaune da ita lafiya tare da son juna, to amma wani abu idan ya taso zan iya ɗauka kamar jihadi ne.
Jihadi ne mana. Dakta, ai kawai ba wani abu. Kawai abin da ya dace kawai a yi a yi.
Inda bi ma'ana in ka duba za ka ga cewa ka ɗan ba da gudunmuwa wani aikin alheri a cikin al'umma.
Abin da nake so ka gane ke.
To amma akwai abin da ake hange ɗin. Amma magana dole ne sai an tsaya tsayin daka da za a fahimci juna, yadda za a san ba abu ne wanda
Maganar da yake nan, you have to be a man. Wallahi you have to be a man. To ita ce ne ma ta abin nan.
Eh, to bara mu je.
Dakta, dakta.
Ni Ali Nuhu na zama jarumi.
Don na baka gyaran mota? Da ka gama gyaran mota kuma ka biyo ni a kotu? Yaya ji ka san na baka mota da gyara, aka ɗauki mota ka je gyaran. Me na kuma da aka gama ai na san inda mota take. Sai kuma ka biyo ni kotu tun da ba fito yanzu kuma. Ka daina wannan tunanin.
Haka ake abin nan. Mu je yanzu motar tun. Sanu.
In za a bani da inda ya ka amince da ni, ina so ka miƙa mana gaba case ɗin. Domin ni fa gaskiya ko na ga loopholes a wannan argument ɗin da aka yi a kotu.
Is that?
Tabbas.
Barista ne, yaushe ka fara aiki kake ganin wannan za ka iya nasara?
Ka san wato abin da ke faruwa shine ni wannan baristan nasu akwai abubuwan da points ɗin da ya kawo wanda ba haka suke ba. In ka yarda zan jin karɓi record of proceedings.
Why not? Fine. It's okay. In that's the case, ba duk wani support da kake nema, I'll give you. I'll give you everything. I give you the go ahead.
Zan karɓi record.
No problem.
Ni Ali Nuhu na zama jarumi.
Bojo.
Alhaji.
Dama na gaya muku ai. Duk wanda shi da mu miya sha.
Gaskiya ne Alhaji. Wato Alhaji sai in ce ni na fi ka fahimci wani abin nan. To sai dai Alhaji na ce maganar su yaran nan nasu ya dace Alhaji a samu a yi wani abu a kai. A fito da yaran nan. Kafa duniya ta mun dariya Alhaji.
Gaskiya ne.
Saboda Allah.
Gaskiya ne.
Ba na iya bacci Alhaji.
To ba komai. In Allah ya yarda abin da ya kamata a yi za a yi.
Alhamdulillah.
Bari in baka nan zuwa.
Ba na iya bacci.
Ba komai.
Ga farin ciki ga bakin ciki.
Ba komai Allah ya
Madalla madalla. Allah ga arziki. To ina ga Alhaji bari in je kan magana yaron wannan yaron nan na makwatan nan.
Ba matsala.
Kasan shi ma akwai abin kai. Sai na dawo.
Wane ne jarumi?
Amma na yi mamaki. Wai a ce saurayi kamar ka mai jini a jika, wanda zai iya zuwa ya yi sana'a, amma shi zai shiga irin wannan sana'a na banza, fashi da makami, shan miyagun ƙwayoyi da kuma sai da su.
Wallahi yalla bai, wallahi tallahi bana sha. Wallahi Allah yalla bai, ba sana'a ta bace wallahi fashi.
To, baka sha aka tume ka da haka. Ba abin da kuke aikin da kuke wa Malam Musa ba kenan? Uban gidanku?
Ba Malam Musa ba ne wallahi yalla bai.
Ba Malam Musa ba ne?
Wallahi Alhaji Kasaita ne wallahi. Wallahi shine yalla bai.
Alhaji Kasaita?
Wallahi shine Alhaji Kasaita ne wallahi.
Wato kai abin naka ma ya zama abin nan. Wato ka ɗauki yanzu sha da zaka wa Alhaji Kasaita kenan ko kuwa?
Wallahi yalla bai, wallahi tallahi na rantsi da Allah. Alhaji Kasaita ne wallahi tallahi ya samu.
Ya sa ko?
Wallahi shi ya samu wallahi.
To yanzu wannan magana ka zaka iya faɗa?
Wallahi zan iya faɗa, wallahi zan iya faɗa. Allah wallahi.
To in ka faɗa wannan a kotu ka fi da kanka. In kuma ka ga dama ma kaka faɗa. In baka faɗa ba ruwanka, domin ka sa kanka barka ji.
Yalla wallahi zan maimaita.
Na ɗauka. In kana so ma bari ka.
Ya, zan maimaita wallahi yalla.
Kana ji? Kana ji?
Na ji.
Kana ji ko?
Na ji wallahi.
Wane ne jarumi?
Saboda in ka ga dama ka faɗa, in ka ga dama ka
Yalla bai ku taimaka mu. Wallahi tallahi ku taimaka mu. Wallahi zan faɗa Allah yalla bai dan Allah.
To shikenan, shikenan. A magana ba sai ka yi magiya ba, magana ta kare.
Ka cika jarumi? Yeah.
Da muke nema ne a cikin makarantar nan ko? A sunanta Khadija. Sannan kun gane ta? Any idea?
Dai gaskiya ban san.
Eh, kai kuma na magana ma.
Kai ya can.
Na fiye, my guy. Get back. Hold on. Je.
Stand up, stand up.
Lafiya?
Jarumi. Jarumi.
Yarinya ma baganta ba fa shi very tiny. Kyarama da ita. Ke ce Hadiza duk wannan barna da ke yi? Ke ce? Very stupid. Let me have your phone.
Kawai ki mana. Ba shi mana. Ba shi mana. Ba shi mana. Let me have it. Come, come. Ba shi mana. Come, come.
Da me yake tuhuma ta ko?
And careful this girl. Come on,
Da me yake tuhuma ta?
Hey.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن.
Ya Allah, ba wani abun bautawa da gaskiya sai kai. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu, cikamakin annabawa da mursalina, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, kai ne maƙagin halittar sammai da ƙasai da abubuwan da ke tsakanin su, da waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Kai ne masanin gaibu, daga wurinka muke neman taimako. Ubangiji Allah, ka zaɓa min wanda ya fi alkhairi a tare da ni.
Thank you, sir. I'm proud of you.
Wato baka taɓa zaton za a yi nasara ba.
Ban taɓa expecting din cewa za mu winning ɗin wannan case ba.
Gare gare gare.
In ka kula da yanda ya presenting din cases din, da yanda ya presenting din case, da yanda ya presenting din data, da evidences a wancan court now.
Haka ne.
Ban yi zaton cewa, ban yi tsammani in muka zo wannan appeal court za mu yi winning.
In dai ka sa Allah sai ka komai ya tafi.
Ubangiji Allah ya saka da alkhairi akan abin da ka mun. Kuma na ji daɗi sosai, ba kowa ne zai iya tsayawa ya taimaka maka akan irin wannan matsalar da muka shiga. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai Maimuna. Abin da nake so ki gane shine mun ceto mai gaskiya ne daga bakin azzalumi. Ko ba haka ba? Wannan kawai sai dai ki wa Allah godiya. Kuma Allah ya ƙara mana tsari da irin wannan mutane. Zai baki mamaki? Wannan shine case ɗina na farko bayan kammala karatu na.
Kai haba dai. Kamar irin wani babban ma'aikaci haka? Taɓi lallai. Ka yi ƙoƙari.
To shi kenan, ba damuwa. Amma akwai magana da nake so in gaya miki. Sai dai kuma ba yanzu ba. Zan gaya miki, kin ji ko?
Aliyu kenan, babban lauya. Allah ya ƙara taimakawa.
Ka dai gaida ɗakin ki ko? Yawwa.
Allah ya girma su.
Yawwa, yawwa.
Gaskiyar magana na da gida, amma gaskiya farashin da aka sa da sake. Ko? Da sake. Kada ka manta fa, shekarar ta shige Malam Hanzu ba mu irin wannan gidaje mu sayan masa. Mu muna ganin cewa tsakaninmu da shi akwai mutunci da waye muka karɓi gidan nan a yadda ba farashi. Amma ƙarshe ya muka yi To, saboda haka ni a shawara ta malam, mu je wajen Alhaji lalle lalle ya dawo da farashin na ƙasa inda kai ma za ka samu, ni ma zan samu.
wahala. Shi ne magana.
Kaga misali Alhaji kai sa sa kuma saboda ƙauna da tsakanin mu da ka kirawo.
Ni ya dawo Eh, saboda
To ba na so mu yi abin da za mu zo mu kwana a ciki. To kamata mu koma wajen Alhaji mu ce gidan nan mun ga gida, amma farashin yau za mu ga. Kada ka manta kuma bari ga ma wani abu ka sani ba kan Alhaji. Alhaji matafiyi ne zuwa Saudiya shekara ɗaya, shekara 2. So na tabbata da ya baka gidan nan baya so ya wuce satin nan A sai da shi ya so ki tafi Saudiya.
A garin nan.
Wanda kuma koma mu je mu ce masa wannan gida ya rage farashi. In yana son kuɗin sa, ka san masu kuɗi da sun suke so Yawwa, sun da mu je mu ce rage wannan kuɗi kawai.
Haka su ba su jira.
Ni abin da gani kamata mu tafi da murya ɗaya, Alhaji mun ga gida amma dai kuɗin nan yayi yawa. Za a siya gidan aka haka. Don idan muka samu ragi to mu kuma za mu fita namu.
Dama an sai mutuwa dama.
Shekaran ga mata fa shekaran mu ɗaya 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 25 a wannan sana'a.
Haka yi.
Ta aurar da guda biyu ƴaƴanka, ni ma na aurar da guda biyu ƴaƴana.
Haka yi.
To saboda ba za a zo a sa ma cikin wahala ba.
Wahala banza za
Yanzu kafin daga nan in zo nan ba mota nawa mu kashe.
Ni na ba san ma iyakacin abin da kashe.
Ka ga mun tobo mota gaba ba mai ka ban hawa ba ba To tun yanzu ba wahala.
Wallahi, wallahi.
Ka ɗauke mu mota guda kuma na haka.
Kuma yanzu Allah ne ya san iyakacin gidajen da za mu je wurin masu kuɗi da za su zo gidan nan. Ko ba haka ba ne?
To ka ga kenan ma ka magana kana ka gano hanya kenan.
Ka ga wancan ba ni asara ba ne.
To saboda haka mu je kan magana dai cewa ya rage farashi.
A dole ne ya rage farashi in yana son kuɗi.
A to gaskiya.
In ba wata shekara 2 wallahi ba sai
A to gaskiya. To wannan ne shine kawai shawara ta kan wannan.
To a ce abin da za yi kenan.
Eh, gaskiya ne wannan.
A wato malami.
Na ne Iliya.
Malami.
Kai kullum kana manta. Wato abin da kisa kike manta wannan sunan. Ka san wannan ne?
Malami.
Wato kana mantawa kana haɗawa da sunan ƙaninka. Wanda ya san Allah malam Yunusa.
Allah shi ne ɗauka ta.
To sunan ne ke haɗe ka.
Wallahi shi ke ɗauka ta.
Kullum ta ɗan kwanakin nan suka ce ka a fuski a fuski.
A wallahi abu da nake. Wato duk abu da nake.
Ka san kwanan yi mai ciniki gida ba.
Wallahi. Wato Malam Iliya, ka san wani abu da yake faruwa?
Ina jin ka. A sai ka faɗa.
Wato makocina, a gidan makocina.
Malam Idi ko Malam Abuja?
Malam Idi.
To Malam Idi. Na hannun dama kenan.
Malam Idi. Eh, na da dama.
Ne na.
Wato gidansa, ka san da ya zama?
Na sai ka faɗa.
Wato wannan ya shiga, wannan ya fita, yau wannan wani sa'in ma sai ya ga samari ƙwaya biyar ɗaya na jira. Wannan ya fito shi ya shiga, kamar asibiti.
To wai ana yana ya koma maganin gargajiya ne na
Yau ne da magani. Yassa, ai gurin ya suke zuwa, samari ne.
Samari.
Samari ne mana.
Ba ɗaya ba biyu ba ba.
Ba ɗaya ba ba biyu ba, akwai wani shahidi ma da uwar iya ba ta da lafiya aka nemi jini a asibiti. Shi ya je kwanta aka nemi jininsa aka zuwa mata.
Wai saurayin ya an bashi ita ne kuma za a bashi.
Nema yake yi. Kuma kowane irin wahalar da yake wa da irin hidimar da yake yi a gidan nan. Amma saboda kin Allah an ƙi fitowa fili a tsaye da ƙwaya ɗaya a ciki tak. Sauran kuma a gaya musu gaskiya ku yi haƙuri.
Malam mai tambaya numfashin ka ba. Anya Malam Idi ya san da wannan abu ya faruwa?
Amma yana gidan bai sani ba.
To kada ka manta ba. Malam Idi mutum ne tsayayye. Malam Idi mutum ne mai kula. To amma duk yadda aka yi akwai makashi a cikin wannan lamarin. To amma ni ma ga wannan baka shawara guda ɗaya. Kai makocinsa ne.
Maƙocinsa.
Yauwa. Kuma kamar yadda aka ambata mana cewa tsakanin makoci da makoci har annabi kusan nunawa yayi zai iya gadon makoci. Ba dan Allah ya sako da duk ka'idoji na wannan ba na gado ba. Sai a ce makoci ma zai iya gadon makoci.
Haka yake.
To amma abin da ke baka shawara shine ya kamata ka ba shi shawara. Ka kira shi gefe guda, na san mutum ne mai sauraron mutane. Ka ba shi shawara ka ce masa ya kamata wannan abu da ake a gidansa to fa ya canza. Abin da ka'idar musulunci ce idan mutum ya fara zuwa wajen ƴarka to ka bincike shi meye ya kawo shi, in ka so ne ka yana ka san ka ta eh, to ka je ka kira magabatan ka a zo a zauna a tsaye da magana, duk wanda ya zo to ya ne ba ta fita ba. Wannan shi da ka'idar musulunci da muka sani tun muna yara har muka zo muka yi wayo, haka muka aurar da yayyen mu, haka muka aurar da kannan mu, haka muka ga iyayen mu suke yi.
Ka ji magana kenan, ka ji magana.
To bai kamata kai kuma ka bari irin wannan na faru makocin ka ba gaya maka gaskiya ba. Ni dai ba unguwar nake ba da sai shiga magana. To amma tun da kai ne a ala ya kamata ka shiga magana ne kace kace a ciki. To amma kuma akwai kasan halin dan adam, duniya ta canza yanzu. Wani zai iya faɗa gaskiya ta zama masa wani abu. Ba mamaki Malam Idi ya san da abin da yake faruwa. Ka gaya min gaskiya cewa gaskiya wannan abu da ake yi to ya wuce gona da iri. Ba abin da ka'idar musulunci ta tsayar ba cewa idan ana neman yarka to lokacin da mutum ya zo da farko to sai a tambaye shi a nemi sanin ina yake da gidansu da kuma wani sana'a ne da dai sauran irin waɗannan wato bincike da ake yi.
Abubuwan da aka saba yi.
To kamata ya ka ba shawarar wannan zancen.
Assalamu alaikum. Ina Yawa.
San da zuwa.
Ina wannan yaro?
Maimuna? Tana cikin nasa ta ɗan da wani aiki.
To bari zan ɗauka.
Maimuna! Maimuna!
Na'am Umma, ina zuwa.
Ki zo ma.
Ki dinga yawan afuwa mana. Kin san sunan uwata ne. A dinga faɗa ƙasa ƙasa.
Ai haƙuri.
Sanda zuwa.
Wasan.
Kin ƙara samun aikin?
A ina kan yi.
Lafiya?
A lafiya lau, ta magana ce gundume miya da ya kamata. A Maimuna. A cikin waɗanda suke zuwa gurinki akwai wani yaro wai shi Sani?
Eh.
Akwai? To, ne magana take tsakaninku? Abinda Isa ya turo magabatansa cewa suna tambayar a yi musu izini su kawo abin da ake kawo na al'ada.
To ya za a yi da likita kuma? Iya? Ko kuma yaya za a yi da shi wannan da ya je kwato mahaifinki akan sharrin da aka yi mana?
A'a, tsaya, tsaya. Ke ma mace ke nake wannan tunanin. To bayan wannan da shi Sanin, yaya za a yi da wancan yaro ɗan sanda? Ya za a yi da shi wancan yaro da ya zo ya taimaka aka kashe wannan kes da aka ɗauko aka lauya? Kin gane? Bayan lauya, to ya zaki da kuma wancan yaron da ya likita? Bayan likita, ya zaki da shi kuma wancan wanda ya zo aka yi ta tataɓarza, aka yi ta tataɓarza, ya zo ya gano cewa ga yadda za a yi. Malam Sha'aban, ya za a yi da shi? Duk wannan magana fa ina gaya miki. To ƙaru wallahi ma wannan yaro da ibamu wannan gida ya za a yi shi.
A'a. To gaskiya wannan abu ya dawo mana kuma ya zama masifa. Yanzu dai abin da za a yi kawai malama tattara kayan mu bar garin nan.
Ai gujewa kaddara guzurin tarar da ita. Ba inda za a. Ina riga ne an ce kowa ya gama ya rubuta allansa, ya iya allansa ko ya yi ne. To ni a jikin allona na rubuta ba zan ba wa wani ba sai wanda ta ce tana so. Wannan shine a rubutun. To yanzu za a gama a karanta in iya. Ta faɗi wanda take so shi kenan, na wanke wannan shafi na gama, shine mijinta, shi za a yi, ba wani rufewa. Wa kike so a cikinsu? Likita ne ko shi ɗan sanda ko shi Malam Sha'aban ko shi wannan lauya ko shi wannan yaro da ya kama wannan gidan ko wancan da ya je isalwantar da lokacinsa da komai sai da ya kago gano yadda aka yi mana wannan ha'inci da cuta.